Shi ya ƙunshi kala-kalan mutane. Kyawun hali an kace shi ya fi kyau na zane. Mai tafiya shi ne ke taimakon na zaune. Me ka iya dole koyarsa kai ka'ida ne. Hasken fitila ba za ya zarce farin wata ba. Gaskiya ta da mugun hali. Rigar mutunci tamkar biyan jangali. Kowa ya ɗana shi za a nuna. Laifi tudu idan ka ne da kai za a auna. Shuka ta sirri wa za ya tona? Mugun hali. Mugun hali yakan sa ɗan mutum cutuwa. Domai riƙon amana ba shi ba ƙwaruwa. Mai zuciya nesa ba yawan yin fushi yake ba.
Dole in gaya maka gaskiya, mu kaɗai muka rage, daga ni sai kai. Dole in gaya ma, ko da yaushe ba zan daina gaya ma ba. Ka kama wannan, ka kama wannan, ka saki. Yau kai ne sana'a kaza, ka saki sana'a daban-daban, kayi kala-kala, amma duk abin jiya yau. Yanzu ka samu aiki. Wallahi, wallahi dole in gaya ma, mu gidan mutunci ne, kowa ya san mu a garin nan. Iyayenmu su ne masu faɗa a ji a garin nan. Gashi ni ma Allah ya ɗora min nauyin jama'a, to ba zai yiwu in zuba maka idanu ba. Wallahi wannan aikin idan ka samu matsala a kansa, to wallahi zan gaya ma ba ni ba kai. Na farko ka ji tsoron Allah, ka kiyaye amana, kuma ka kiyaye mutuncin kanka. Domin inda za ka je aikin nan, idan baka kiyaye waɗannan abubuwa ba, duk abin da ya zo ya faru tsakaninmu, wallahi ba ni ba kai. Kar ma ka shigo ka dawo gurina kuma ka zo ka ce za mu ci gaba da zauna mai wahala. Wallahi shi kenan, sai dai ka kama gabanka. Dole ka kiyaye, ka riƙe amana. Na san halinka ne da kyau. Kar ka ji ka ce ban gaya ma ba, ka ji ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani. Ka ji wannan? Na biyu, matarka za ka sa ta a gaba, ku tattara ku tafi kai da ita. Ku je ku kiyaye, ku zauna a can. Mai gidan nan naka ku zauna lafiya da shi. Kada wani abu ya faru. Sana'a kayi ɗaya, kayi biyu, kayi uku, kayi huɗu, kayi biyar. Kullum jiya yau. Ni ban san dalili ba. To amma wannan karan wallahi in ka dawo, wallahi in ka dawo ba ni ba kai. Ko ba gaskiya ba ne, Lami?
Maganar ka gaskiya ne. Don rayuwar da muke ciki yanzu, rayuwa ta yi tsada. Kaga gidan nan gidan mutunci ne. Suna ganin mu da mutunci, muna ganin su da mutunci. Kar ka je kai mana abin da ba daidai ba. Muna fita gari ana nuna mu da hannu. Ka zama mutumin kirki.
Ka kiyaye, ka kiyaye, ka kiyaye, ka zauna da matarka lafiya. Kar ka jawo abin magana. Kar ka yi abin da ba, duk da dai na san halinka, wai Bahaushe ya ce albasa ba ta yi halin ruwa ba. Ka kiyaye, ka kiyaye, ka kiyaye. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Sa matarka a gaba ku tafi da ita. Allah ya ba da sa'a.
To Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare.
Lami, shi yasa kullum nake mai nasiha, ayyuka ɗaya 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 sai da ya ayyuka biyar, amma kowanne ya fara sai ya rushe.
Gaskiya ne. Amma in Allah da wannan tafiya ba zai ruguza ba, insha Allah.
Shi ne ke taimakon na zaune. Me ka iya dole koyarsa kai ka'ida ne. Hasken fitila ba za ya zarce farin wata ba. Gaskiya ta da mugun hali. Rigar mutunci tamkar biyan jangali. Kowa ya ɗana shi za a nuna. Laifi tudu idan ka ne da kai za a auna. Shuka ta sirri wa za ya tona? Mugun hali.
Abba na ya kore shi sun tafi.
Hakan ba yana nufin sun rabu da ni ba kenan, domin laifina a gare su ba mai ƙarewa ba ne.
Kana nufin haka za su ta bibiyar rayuwarka kenan?
Tabbas, sai dai ban sani ba, wataƙila wata rana su gaji su ƙyale ni. Amma a iya sani na, Jagwa baya yafe laifi.
To ai ko in dai haka ne, ba za ka fita daga cikin gidan nan ba.
Saboda me?
Saboda kar na rasa ka mana.
Ki haƙuri. Dole ne na tafi gida saboda akwai abin da zan yi mai muhimmanci.
Kowa ya ɗana shi za a nuna. Laifi tudu idan ka ne da kai za a auna. Shuka ta sirri wa za ya tona. Mugun hali.
Ke Fadila? Waye wannan kike fito min da shi daga cikin gida? Kai. Me haɗinka da yata? Daga kanka ka kalle ni. Lallai, a waje yayi kyau.
Gaskiya ai wato Alhaji, idan ka siya kangon nan za ka ji daɗi sosai.
Gaskiya ne. To, nawa suka yi mishi kuɗi?
Eh to, miliyan 5 suka ce za a ba su.
Miliyan 5? Kai, ya yi wuta da yawa. Miliyan 5 ya yi wuta.
Alhaji, abin da ya burge ni a wannan kangon yana da fuska biyu. Ko ta ina za ka iya yin ƙofa.
Eh, shi yasa ni ma na kwaɗaici da wajen. Ko dan ban shiga ciki na gani ba ne.
To, za mu iya shiga ai.
To, mu shiga mu gani. Me suke a cikin nan?
Ai Alhaji, irin waɗannan matasan ne masu kawo 'ya'yan mutane a kango suna lalata su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya kamata mu jawo hankalin jami'an tsaro su dinga bin tsofaffin kangaye suna duba saboda irin ɓata garin nan.
Gaskiya ne Alhaji.
Za ka haura katangar ne yanzu?
Alhaji, dan Allah kai.
Bana dan Allah ka yi haƙuri.
Tafa mun baki. Sha sha sha. Wannan da ke gani ba mutumin kirki ba ne. Mutumin banza ne, fasiki, mara mutunci. Kai kana da bakin ka ban haƙuri? Kai kana da bakin za ka buɗe ka ce na yi haƙuri? Kai. Wuce ciki! Get in! Kai, ni ba mutumin banza ba ne. Ba na hulɗa da mutumin banza. Ka ji abin da na gaya maka.
Alhaji, ka yi haƙuri. Ni fa gaskiya ina son ‘yarka. Kuma ko da ka kore ni daga gidanka, to wata rana zan iya dawowa. Domin kuwa son ta ya riga ya shiga zuciyana, ba wanda ya isa ya raba ni da ita. A kowane lokaci zan iya dawowa ko da ka kore ni.
Wallahi, wallahi, idan na kuma ganin ka a nan area gidana.
Sha sha sha. Saka. Ke kuma za ki haɗu da ni. Sana! Sana! Ni za ki bar mutumin banza? Ki zama min da mutunci na da kimata? Ki rasa wanda za ki tsaya da shi sai ɗan iska fasiki wanda bai san darajar kansa ba?
Wallahi Abba, ina son shi, ina ƙaunar shi.
You are stupid! Ina magana kina magana. Bari in gaya miki. Idan na kuma jin sunansa ko na gan shi a ƙofar gidan nan, zan ɗauki babban mataki a kanki. Kuma wallahi ko za ki rasa kanki, za ki rasa ranki, ba za ki taɓa aurensa ba, sai dai ki mutu.
A'a, ƙanwata, lafiya?
Wai Daddy ne ba zai ban wanda nake so ba.
Waye wannan? Waye wanda ba za a bakin ba?
Ke, da kike gaya masa duka na zai yi? Idan na kuma ganin yaron nan, sai na miki mummunan rauni. Ko da ciki yana son ganin ku.
Babban gida shi ya ƙunshi kala-kalan mutane. Kyawun hali an kace shi ya fi kyau na zane. Mai tafiya shi ne ke taimakon na zaune. Me ka iya dole ko. Babban gida shi ya ƙunshi kala-kalan mutane. Kyawun hali an kace shi ya fi kyau na zane. Mai tafiya shi ne ke taimakon na zaune. Me ka iya dole koyarsa kai ka'ida ne. Hasken fitila ba za ya zarce farin wata ba. Gaskiya ta da mugun hali. Rigar mutunci tamkar biyan jangali. Kowa ya ɗana shi za a nuna. Laifi tudu idan ka ne da kai za a auna. Shuka ta sirri wa za ya tona. Mugun hali.